YouTube za su fara biyan kowa kuɗi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Kai mana liking akan wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, YouTube za su fara biyan kowa kuɗi. Kamar yadda kuka sani, YouTube dai ɗaya ne daga cikin manya-manyan shafukan da ake ɗora bidiyo a duniya, kuma shine lamba ɗaya, domin kuwa shine shafin da ya fi kowane shafi adadin masu bibiya waɗanda ake ɗora bidiyo. Ko babban shafi ne na ɗora bidiyo. Hakan ne yasa yake samun talloli daga kamfanonuwa da dama. Ta hakan ne shi ma yake samu yake biyan wasu waɗanda suka yi rajista da shi kuɗi. Kowa ya riga da ya san YouTube dai hanya ce da ake samun maƙudan kuɗaɗe a cikinta. Domin kuwa idan kun lura ga wannan lokaci ana ba YouTube muhimmanci. Kasancewar da YouTube idan ka samu subscribe ba sai ka samu subscribe ba, kawai viewers ma idan ka samu 10,000 to za su karɓe ka. To da suka ga abin ya samu karɓuwa kuma sai suka ƙara tsarin, sai ya koma idan ka samu subscribers 1,000 da kuma watching hours 4,000, sannan sai ka samu haka za su samu damar fara biyan ka. To hakan mutane da dama suna iya bakin ƙoƙarin su wajen sun haɗa wannan, su ga sun haɗa wannan watching hours 4,000 da kuma subscribers 1,000. To amma wasu abin yana gagarar su, kasancewar ko mutum bai samu kamar aiki ba, ko kuma wahala, ko kuma yawan da aka yi na mutane, ko kuma dai wasu matsalolin daban. To a yanzu YouTube sun fidda sabuwar dama wanda ta ba kowa, duk wani wanda yake da wayar Android. To muddin kana da wayar Android, to tabbas za ka iya samun kuɗi daga YouTube ba tare da sai ka yi amfani da subscribers 1,000 ba da kuma watching hours 1,000 sannan su fara biyan ka. Shi ma wannan tsarin yana nan, idan kai za su karɓe ka. To wannan ma wani tsari ne wanda suka fitar da shi domin inganta sana'ar tasu. Shi yasa suka ƙirƙiro wannan sabon, suka ba kowa dama domin ya samu abin da zai na kashewa. Idan kun lura, YouTube na ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonuwa na ɗora bidiyo, wanda manya-manyan kamfanonuwa suke ba su talla, wanda da wannan kuɗin tallan ne suke samun dama su biya waɗanda suke musu aiki. To haka ne yasa suke inganta abubuwansu a kowane lokaci. To a cikin ingantawar wannan lokacin shine suka fidda wannan sabuwar damar. Wato sabuwar damar shine na biyan kowane mai amfani da YouTube kuɗi ba tare da sai ya haɗa subscriber 1,000 ba da kuma watching hours 1,000. Wannan hanyar ita ce hanyar ɗora ƙaramin bidiyo wanda suka sa wa suna Short Beta. Wato yanzu idan kun lura, kun shigo YouTube, daga nan ƙasa za ku ga ga wani alama nan inda aka rubuta short, wanda da babu shi. To wannan damar ita ce damar da suka ba wa duk wani mai amfani da YouTube damar da zai ɗora bidiyo. Sai dai ko bidiyon da suke buƙata shine irin bidiyon da ake ɗorawa a irin su TikTok. Idan kun lura, yanzu TikTok na ɗaya daga cikin shafukan da ake yawan amfani da shi wajen ɗora bidiyo mai motsi. To YouTube ganin yadda TikTok suka samu karɓuwa, to yi ma su ma shine suka sabunta abin nan, suka sako da tsari irin na TikTok ɗin, wanda zai baka dama ka ɗora bidiyon da zaka ɗauka da kanka. Wato bidiyo shine suke cema short video, wanda zaka ɗauke shi da wayarka, kuma ɗauka da wayar ba wai wayar a kwance ba, wayar a tsaye yanda take haka zaka ɗauka. To irin wannan bidiyon suke so. To maimakon ka je kana ɓata lokacinka da datarka a TikTok, to ƙwara ka yi amfani da wannan damar ka zo ka shiga YouTube, ka shiga wannan tsari na short beta, kana ɗora irin waɗannan bidiyon da kake ɗorawa a TikTok, kana ɗora su a YouTube domin a dinga biyan ka. Maimakon can sai dai ka dinga ɗora kana samun like da viewers na banza, tunda ba su da amfanin komai, ba za ka samu komai da su ba, ka sun zama na banza. Ƙwara ka zo YouTube ɗin nan. Saboda haka yanda tsarin yake shine, idan ka shigo YouTube, ga icon ɗin daga ƙasa, sannan idan ka danna plus ma wajen uploading, shi ma nan za ka iya ganin sa. Nan ga nan create a short video, shine sai ka ga ka ɗora. To amma kuma suna son bidiyo wanda yake mallakin ka, ba wai na wani wajen ba. Idan kuma za ka ɗora ma na wani wajen, to kada ya kasance bidiyon ka yi amfani da logo ko kuma wani abin da ya danganci social media na shi wancan shafin wanda ba nasu ba. So kun ga idan za ka ɗauko bidiyon wasu, to sai dai in ka yi editing ɗinsa sai kuma ka zo ka ɗora. Saboda haka yanzu tsarin ana kan shirye-shiryensa ne, amma sun ba da wannan damar ga wasu daga cikin ƙasashe kamar haka. Daga cikin ƙasashen da suka ba da dama akwai Brazil, akwai India, akwai Indonesia, akwai Japan, akwai Mexico, akwai Nigeria, akwai Russia, akwai South Africa, akwai Ingila. Saboda haka idan kana ɗaya daga cikin wanda suke cikin waɗannan ƙasashe da aka lissafo, to kana cikin wannan tsari na Short Beta. Saboda haka sai ka zauna cikin shiri, domin nan gaba kaɗan za su ƙaddamar da wannan tsarin ta yadda za su dinga biyan waɗanda suke amfani da YouTube kuma ko da ba su da subscribers, ta hanyar ɗora Short video, wato ƙaramin bidiyon da aka ɗauka da waya. Kada ku manta, bidiyon da aka ɗauka wanda yake a tsaye ba a kwance ba. Duk da ko da ka ɗauka a kwancen, za ka iya shiga ta abubuwan editing, ka yi editing ɗinsa ya koma a tsaye. Sannan kuma ba sa buƙatar bidiyon da yake na wani, ka je ka ɗauko na wani ka zo ka ɗora. To wannan dama ce, maimakon mutum ya je ya dinga ɓata lokacinsa da datarsa a su TikTok da sauran kafafen sada zumunta wanda ba a samun komai, to sai amfani da wannan dama domin ya fara samun na kashewa. To nan gaba kaɗan idan sun fidda wani updating game da hakan, insha Allahu za ku ji. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Na gode.